Assalamu alaikum, barka da zuwa shafinmu na Shifa'u TV. A yau za ku saurari bayani akan ci gaban karatun da muka fara na tasirin lamba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Ci gaba daga lambobi da muke amfani da su. Ta inda za mu tashi yau a lamba na uku, za mu yi uku da huɗu kenan. A baya mun yi lamba biyu, ɗaya da biyu, inda muka ce yanda za ka yi ka gane lambar ka shine bayan ka tara adadin sunanka, duk lambar da ta saura na ƙarshe, ma'ana ka tara adadin sunanka sai ka dinga cirewa da tara tara. Ƙarshen lambar da ya baka to shine lambar ka insha Allah. To idan ka tara sunanka da tara da ka cire da tara tara, idan ka ga uku ne ya saura, to ga abin da yake magana a kai. Wannan lamba ta lamba tara, ta lamba uku, afwan. Lamba uku mun sani a al'adar karatun ana siffanta shi ne da lamba hawa'i. To, amma a ɗabi'arsa ta tauraron da yake ɗauke da shi, hawa'in ne, amma kuma yana da haske wanda wasu suke siffanta shi da kamar nari. Saboda tauraron da yake ɗauke da shi shine Mushtari, wanda a turanci ake kiran shi da Jupiter. Abin da ya sa na ce eh mun san Mushtari, wasu malaman sun tafi akan cewa Mushtari hawa'i ne, wasu kuma ɗaiɗaiku sun tafi akan cewa nari ne. Sabida me? Tauraro ne wanda yake da haske, wanda kuma ake kwatanta shi da arziki. So hasken shi, ko in ce ko ranarsa, me yake da suna, na kasancewar ɗabi'arsa na narin ba mai cutarwa ba ne ba. Kamar misali a ce a ɗaki yana da duhu, ka ɗau fitila ka haska, ka ga wannan hasken fitilar ba mai cutarwa ba ne ba, bal ma sai dai zai yaye maka wannan duhun gurin. So shi haske ne ba mai cutarwa ba. So wanda suka tafi akan nari ne, to haka suke masa kallo. Wasu kuma suna tafiya akan cewa dai ɗabi'arsa hawa'i ne. So wannan dai duk inda ka ji, kada ka zo ka ji wani malami ya ce lamba uku nari ne, ka ji cewa don sabida muna da wani kuskure saurin yanke hukunci akan malamai. Wani za ka ji ya ce wani malami ya ce kaza, kai ka ce kaza, wanne ne daidai? To wanne daidai ne? Fahimtarsa ya faɗa, fahimta ta na faɗa. So a daina saurin misali ƙaryata malamai. Kowa baya faɗin abu son ransa, yana da hujjar da yake kafawa akan maganganunsa insha Allahu rabbi. So wannan shi yasa kada ka zo ka ji na ce kaza, ka je can ka ji. Shi yasa na ɗan tsaya na warware wannan matsalar akan lamba uku, yanda wasu suke ɗaukansa hawa'i, wasu kuma suke ɗaukansa nari. So duk dai wanda ka ɗauka yayi insha Allahu rabbi, ya danganta da fahimta. To kamar yadda na faɗa ne, to shi wannan lamba na uku lamba ne wanda yana da yawan mutane ne wanda aka same su suke da irin yawancin lokaci za ka gansu cikin annashuwa, kuma sannan mutanen da suke kasancewa suna da farin jini, sannan suna son zama da mutane cikin nishaɗi. Wa'annan kenan. Kuma haka zalika za ka ga cewa mutane ne waɗanda suke haskaka mutane da ilimin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su. Mafi yawanci wanda yake da lamba uku, in dai za ku zauna da shi, to sai ya nemi wani abu da zai yi magana akan abin da ya shafi ilimi, ko kuma wanda idan ya faɗa ko kuma cikin maganganunsa za ka ƙaru da shi a matsayin ilimi da ka samu. So mafi yawanci suna da wannan baiwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su. So kuma.
Kuma shi mutum ne wanda za ka same shi a kullum yana son ya ga yana ƙara bincike, yana faɗaɗa iliminsa domin ci gaban rayuwarsa. Za ka ga cewa mutum ne ko da ɗan kasuwa ne, to za ka same shi a koda yaushe yana ƙoƙari ne ya ga kasuwancin da yake yi, ya nemi wani ilimi a cikinsa ta yanda zai faɗaɗa wannan kasuwancin nasa. Idan ma ɗan makaranta ne, za ka ga cewa duk da cewa wasu lokutan suna da shagala gaskiya, suna son ɗan dai ɗan raye-raye haka, ɗan waƙoƙi-waƙoƙi ko wasu abubuwa waɗannan na nishaɗi da dai sauransu. To hakan kuma bai hanawa za ka iya ka same shi da wannan shagalar. Ire-irensu ne wasu za ka iya ka same su a makaranta, za ka ga kamar bai damu da karatu ba, za ka gan shi wani ko ɗan gaye-gaye ko kuma ita kawai gata nan gata nan. To amma kuma an zo gurin karatu sai ka ga kuma ko jarabawa sai ka ga suna na ɗaya na ɗaya, suna zuwa na sahun gaba-gaba. So suna da wannan baiwar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su, amma fa suna zurfafa bincike. Kawai dai kai ba ka san lokacin da suke ko kuma lokacin da ake koyarwa suna mai da hankali ne sosai, saɓanin wasun dai da sauransu. So daga cikin wasu ɗabi'unsu har yanzu shine suna da hazaƙar iya magana, ko kuma in ce suna da baiwar iya magana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa mai lamba 3 baiwar iya magana ta yanda idan suna bayanin abu ake saurin fahimtar su, kuma yana da saurin, ko in ce sauƙin bayani ta yanda mutane za su fahimce shi cikin sauƙi. Mafi yawancinsu wasunsu suna ƙarewa ne cikin abin da ya shafi malamin makaranta ko kuma irin duk dai wani abin da ya shafi coach haka, irin dai wanda yake koyar da mutane wasu abubuwa. Yauwa, so suna da wannan, ko kuma in ba haka ba dai za ka same su mafi yawancinsu gaskiya dai idan sun yi magana ana saurin fahimta. Suna da baiwar wannan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su. Sannan mutane ne wanda za ka same su suna da buri, suna da buri. Mutane ne da za ka same su ke da kyakkyawan zato ga rayuwarsu. Suna da kyakkyawan zato ga rayuwarsu. Su kullum dai a cikin ya za a yi ne su tashi sama. Mutane ne wanda baya yanke ƙauna cikin sauƙi. A ciki kullum yana kallon cewa gobe za ta fi yau kyau. Su suna da wannan, ba su cika karaya ba. So wannan kenan. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su. Sannan mutane ne za ka same su ɓangaren abin da ya shafi ilimi, kamar yadda na yi bayani a baya, da kuma addini. Mafi yawancinsu suna da sha'awar zurfafa ilimi na abin da ya shafi na addini da na zamani, ko kuma na, ya zan ce, asirai. Ilimi da yake na asirai, suna so su zurfafa wannan irin dai duk wani abu na ilimi wanda wasu ma ƙila ba su ma mai da hankali akan saninsu ba, to su sai su zurfafa karatunsu a kai don su gano. Wani abin za ka ga cewa ba ma iya su karanta shi ba ne kawai ba, a'a, har ma gwada shi suke yi a cikinsu. So wa'innan suna da zurfafawa sosai cikin abin da ya shafi addini na zamani, ko kuma in ce ilimi na zamani da na addini gabaki ɗaya. Sannan ɗaya daga cikin babban matsalar su shine rabe-raben hankali. Babbar matsalar mai lamba 3 ita ce yana iya fara ko sha'awar ayyuka guda uku ko huɗu duk kuma a lokaci guda, wanda hakan ke sa ya rarraba hankalinsa, ya kasa kammala su a cikin sauƙi, ko kuma ma ƙila ma a kasa iya ma kammala su gabaki ɗaya. Abin da nake nufi a nan shine, ɗaya daga cikin ƙalubalen da masu wannan lamba ta 3 suke fuskanta a rayuwarsu shine za ka ga cewa za su iya su samu burin ina so in fara kasuwancin kaza. Can kuma sai su ji Ya kamata in yi makaranta. Can kuma kai, ba ma wannan ba ne ba, ya kamata na yi tafiya, na je na nemo kuɗi. Dukka dai waɗannan abubuwan, to cikin wannan abubuwa na da ake ta yi ɗin gabaki ɗaya ƙarshensa kuma sai kuma a zo amma an rasa ma wanne za a yi. To shine babban matsalar su. So yana da kyau masu wannan lamba, wata sai ka ji in mace ce tana so ta yi aure, kai ba yanzu ba, bari na yi kaza tukunna ko bari in samu kaza tukunna kafin na yi aure. Suna da burace-burace da sha'awan wasu abubuwa. Wani lokacin suna hankalinsu, ko in ce suna karkata ga abin da ya shafi abubuwa na ƙyale-ƙyale. So wa'innan za a samu a cikin halayya ko ɗabi'u na masu wannan lamba na uku. So sai kamar yadda muka fara, wasu sana'a ko aiki da za su iya su yi masu wa'innan lambar shine akwai abin da ya shafi koyarwa. Kamar yadda muka faɗa, za su iya zama malaman makaranta, irin hatta wasu suna iya kaiwa irin abin da ya shafi professor ko kuma manyan malamai da dai malamai wanda suke masana astrology, astronomy, ire-iren abubuwa dai na yoga da dai sauransu. Ilimi na sirri haka za ka same su suna da sani a kansa. Sannan za ka same su suna ko kuma in ce aiki kaɗan daga cikin wasu abubuwa da za su iya su yi wanda za su samu nasara a cikinsa shine akwai abin wannan me yake da suna media, musamman abin da ya shafi mass communication, kafafen yaɗa labarai kenan, kamar aiki a gidan jarida, gabatar da shirye-shirye irin broadcasting ɗin nan, ko kuma dai kafa wasu hanyoyi na sadarwa da irin, ko kuma dai content creator. Zai yi wahala in dai kana da lamba uku ko kina da lamba uku a ce wai gashi nan kin buɗe wani shafi, misali Facebook, TikTok, YouTube da dai sauransu, wai ka ga cewa baka da followers. To sai dai in baka posting ɗin abinka ko kuma baka yin yanda ya dace. Amma dai in dai za ka tsaya ka yi shi, to za ka samu ɗaukaka, za ka samu ci gaba a cikinsa cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu rabbi, sabida tauraron naku yana da alaƙa da ire-iren waƴannan abubuwan, ko in ce lambar ku, afwan. To haka zalika wasu daga ciki sukan iya zama irin lawyer, alƙali, ko kuma dai masu ba da shawarwari kamar counseling kenan dai da sauransu. So waƴannan su ne lamba na uku insha Allahu rabbi, sai kuma lamba na huɗu da za mu yi magana. To shi lamba na huɗu, kamar yadda muka saba faɗi, shine lamba na huɗu tauraron sa, mun san a ƙa'idar karatu shi ma an tafi akan cewa lamba huɗu ma'in lamba ne da shi, ko in ce ma'i ne shi a ɗabi'a. To amma tauraron da yake ɗauke da shi tauraron Zuhal ne. Tauraron Zuhal ne wanda shine tauraron sa. To tauraro ne na gaskiya wanda yake wakiltar gaskiya, kariya, ɗorewa da dogon tunani da kuma cika alƙawari, ire-iren waƴannan abubuwan dai. So kasancewar haka, a wannan karatu namu lamba huɗu yana ɗauke da ɗabi'a na turabi ne. So wannan kenan. Wannan ya saka shi mai lamba huɗu yake da ɗabi'u kamar haka: ɗaukan ɗawainiya, me yake da suna, irin ya zan ce ɗaukan nauyi, sannan kuma mutane ne wanda za ka same su cikin natsuwa. Wato komai yanda aka kai ga abu na tada hankali, To kuma su Allah sai yake sa musu nutsuwa cikin wannan abun. Su Allah sai yake sa musu nutsuwa a cikin wannan abun. So duk wani abu da ya taso wanda za ka ga tashin hankali ne, an ruɗe, an yi kaza, to su kuma a wannan lokacin sai ka ga sun samu nutsuwa a kai. Haka zalika baya son abin da yake na shakku ko kuma wanda ba a tabbatar da shi ba. A taƙaice dai ya fi son duk wani abin da za a yi, a yi shi ne wanda ido zai iya ya gani. Ma'ana kamar practical kenan. Shi bai cika son a ce abu kaza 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 kaza, a'a, ya fi son duk abin da za a yi, a yi shi a bainin idonsa. So wannan ko ka haɗu da ire-iren su cikin kasuwanci ko wasu abubuwa, za ka ga wani lokaci suke da wuyar sha'ani saboda sun fi son komai kawai a yi shi ido na ganin ido. Ba su cika yadda da sauye-sauye cikin sauƙi ba gaskiya. So wannan kenan. Mutane ne kuma wanda suke da ikon riƙe sirri, adana dukiya, sannan kuma sukan ba wa iyali kariya. Komin tsanani da ake ciki, za su gwammaci su je su nemo ko mazansu ko matansu. Iyalinsu dai su ci su sha kuma su kare mutuncinsu, za su yi wannan. So su masu wannan lambobin suna da wannan a cikin ɗabi'arsu da sauransu. Haka zalika mutane ne da suke da riƙon amana da kuma gaskiya. Abin nufi a nan shine mutane ne masu alƙawari. Idan ya ce zai yi abu, yakan yi shi ne komin wuyarsa. Mutane suna yawan amincewa da su saboda amanarsu. Su mutane ne dai masu gaskiya da riƙon amana. Haka zalika yana da ban mamaki wajen juriya, musamman akan abin da ya shafi wahala ko dogon aiki. Baya saurin gajiya ko kuma yanke ƙauna idan al'amari ya tsananta. So suna da wannan ƙoƙarin gaskiya. Workaholic ne su gaskiya, suna da jajircewa, suna da himma. Haka zalika suna son komai ya zamanto yana tafiya ne cikin tsari da bin doka. Sannan kuma duk abin da zai yi, mafi yawanci za ga cewa yana yawan lissafi a cikinsa. Babbar matsalar mai wannan lamba ta huɗu ita ce mutane ne da suke da taurin kai kuma rashin karɓan sauye-sauye. Idan ya ɗauki shawara a kansa, yana da wuya ya sauƙar da ya ajiye wannan tunanin nasa ko wannan shawarar tasa ya ɗauki ra'ayin wani. A'a, yana da wahala wannan. Wa'yannan su ne za ka ga idan abubuwa na zamani ya shigo, zai ka ga mutane suna ta yi, shi kuma duk yanda zai yi zai dinga ganin kai abin nan fa ba yanzu ba. Yana da wahala ka canza masa tunaninsa, ko kuma idan ya ce wannan kaza kaza ne, kai ka ce a'a kaza ne. In fa ba wai tunaninsa ba ne ya basa, duk yanda za ka yi sai dai ka yi haƙuri. To wannan suna da wannan taurin kan wanda wani lokaci yake sa su nadamar wasu abubuwa. In suka kafe ɗin nan, to sai ka zo ka ga sai a hankali. Kaɗan daga ciki ta yanda za a ƙara fahimta shine waɗanda suka yi aure irin wannan lambar, to musamman matansu, za ka ga cewa suna da yawan yadda da cewa mijinsu yana soyayya a waje. To wannan abin ba fa wai sun gani ba ne ba, amma kuma sabida sun yadda, to shine kuma sai ka ga in ya dawo gidan, sabida me yasa ka daɗe ɗin nan, to ai zuciyarsu kawai ta gaya musu cewa soyayya ya tsaya yi. To yana dawo gida sai ya yi bayanin da wa ya tsaya yi soyayya. Masu auren huɗu za su fahimci abin da nake faɗi insha Allah. Haka zalika kuma yana iya fusata. Yana iya fusata ko in ce fushi idan aka ƙetare dokansa. So idan mai wannan lamba Ya zama shine jagora ko shine mai faɗa a ji a guri, to idan har ya saka dokoki ka kuma a tsallaka ta, to za ka ji abubuwan da za ka yi nadaman ma saninsa, sabida fushin da zai yi a irin wannan lokacin. So wannan suna daga cikin abubuwa da yake na ƙalubale a rayuwarsu. So cikin ayyuka da za su iya su yi su samu nasara a ciki akwai civil engineering, ma'ana irin magini kenan ko gine-gine, ko kuma sana'ar filaye, real estate, da dai noma dai da sauransu za su iya su yi, insha Allahu Rabbi za su samu alkhairi a cikinsa. Haka zalika za su iya su yi aikin da yake da alaƙa da tsaro, kama daga soja, daga dai police haka, da dai duka dai ayyuka makamantan haka za su iya su yi. Haka zalika kuma za su iya su yi abin da ya shafi accounting, irin auditors haka, masu bincike akan kuɗi kenan ko, kuma gudanar da tsare-tsare na manyan kamfanoni ko wannan. To suna da tasiri cikin waɗannan tafiye-tafiye insha Allahu Rabbi. So a nan za mu tsaya a cikin wannan karatu na lambobi insha Allahu Rabbi. Da Allah mai kowa mai komai ya ƙara ara mana lokaci, za mu tashi akan lamba na 5 da kuma 6. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.